Akwai 'yan maganganu guda biyu da nake son mu ɗan. Magana ta farko, ana jigo? Shine magana kan wannan magana da muka fara taɗa su na kore mutane game da sunna, ko? So wannan akwai zantuka da yawa da malamai suka yi wanda ya kamata mu kalle shi da kyau. Ko da yake iya jawabin da muka yi ɗazu ya wadatar, illa kawai wannan muhakama da ake yi zuwa ga Ibn Taymiyya, muna son mu ja hankalin su wayannan. Mu har yanzu a gurin mu, ko da sun ce mu arna ne, mu a gurin mu su musulmai ne. Ina fatan gane. Yawwa, domin mu magada Sayyidina Ali ne. Sayyidina Aliyu ne khawarija suke zuwa gabansa su kalle shi su ce da shi, la in ashrakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Shine dai wanda suke cewa sun kafir Sayyidina Aliyu. A lokacin da Sayyidina Aliyu zai yaƙe su khawarijawa a nan Harura, sai aka tambaye Sayyidina Aliyu, a kufarun hum, wayannan mutane kafirai ne? Sayyidina Ali ya ce, a minal kufri farru, minal kufri farru, ba kafirai ba ne ba. Sai aka to yaƙin da zaka yi musu munafikai ne? Sai ce a ba munafikai ba ne. Saboda me? Saboda su munafikai Allah ya ba mu labari, inna munafiqina yukhadi'una Allah wa yukhadi'uhum, ko wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Ita to su nan suna zikirin Allah, kuma sannan suna kwana suna ambatan Allah, ga sallah ga zikirin Allah a masallacin Allah. Saboda haka ba munafikai ba ne. To kaji ba, sai da ya ce ba kafirai ba ne, ba munafikai ba ne. Sai to su me a gurinka? Sai ce kawai ikhwanuna bagau alaina, ƴan uwanmu ne har yanzu da suke kafirta ni, ni a gurin su a gurina musulmai ne. Saboda haka ikhwanuna bagau alaina, ƴan uwanmu ne suke mana bagayo, suka zalunce mu, sai muke so mu dawo da su kan tafarki. Saboda haka wannan mu a gurin mu aqidan mu kenan. Kuma da yawa ina ganin wasu sukan ɗauko zantuka na wasu mutane, an fahimta, sai su to ai gashi wane ya ce kaza, wane ya ce kaza akan abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya ko a cikin abin da ya shafi wasu al'amura makamanta irin wannan. To ni a shawara ta, ba nan ne abin dogaro ba. Kai ko ce aka ce yau gashi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani ko a cikin littafin Shehu Tijjani misali, ko a littafin Shehu Ibrahim, ga wata magana wacce ta saba ta yana ga ba ta da fa'idan ma ku ɗauko ta ku lazamta wa wani, dole sai ya bi ta ko da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Me dalili? Saboda ai shi Shehu Tijjani yana da magana cewa idza samitum anni shay'an fazinu bi mizan shari'a, ko in kun ji an ce na ce ku auna ma'aunin shari'a, fa ma wafaka fa khuzu wa ma khalafa fatruku. Sai haka idan ya zamanto ko da Shehu Tijjani ne ya abu sai zamanto ya saba da shari'a, wannan dole a ƙyale shi. Abu me abu shari'a, domin ba Allah bai aiko mana Shehu Tijjani ba. Ina fatan gani. To kuma idan misali Shehu Tijjani an sami irin wannan a gurinsa, to ai kaga wanda bai kai Shehu Tijjani ba, to ai kaga min babu aula kenan. Saboda haka ni ina mai ba da shawara, kuma Allah ya saka wa Malam Abdul Wahab da alkhairi. Malam Abdul Wahab ɗaya daga cikin malaman izala ne a ƙasar nan tamu, ko in ce a garin nan namu. Shi ma suke cewa Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Yayi wata magana wanda a lokacin da yake wannan magana da mai kwano da shi wancan Dr. Idris, sai da suka yi mace aka. Me yake cewa? Yace abin da Shehu Tijjani ya ce ko Shehu Ibrahim ko Ibn Taymiyyah, duka ana auna su a ma'auni ne. Idan yayi daidai a bi, in bai daidai ba a bari. Kuma wannan shine fa sawaba. Wanda da ya ɗauki cewa shehinsa yana da kadasa wadda ba dama duk abin da ya faɗa la ya ci da batsilin bai wala min khalfi, to wannan ya riga ya shiga wani matsala mai girma. Ta'assubanci da takalidanci ya samu kenan a wannan gurin. To amma ka ɗauka cewar kowa yana iya daidai, yana iya ba daidai ba. In yi daidai a karɓa, an bai daidai ba a bari. Yanzu misali masail da malamai suka yi wa Ibn Taymiyyah na kadiya kansu, ai sun fi shi gaskiya. Yanzu ka koma matsala ɗaya tak, matsalar hawadisa la awwala laha. Ita wannan matsala fa hatsarin ta ya kai mutuƙa ƙwarai da gaske. Domin a aqidar Ibn Taymiyyah ta kanta shine mu dai mun sani cewa Allah shi kaɗai ne. Daga baya Allah ya halicci halittu baki ɗaya, shine Allahu khaliqu kulli shay. An gane ko? Kuma Allah baya tare da komai, daga baya samar da komai. To amma shi a Ibn Taymiyyah aqidarsa ba haka ba ne ba. A aqidar Ibn Taymiyyah akwai wasu abubuwa tare da Allah.
Wannan kafirci ne. Ibn Hazmin ya faɗa a cikin al-Ijma' nasa, Maratibul Ijma', ya kawo cewar aqidan malaman musulunci wanda duk ya saba ta ya kafirta. Daga ciki sai ce Allah shi kaɗai ne kuma baya tare da komai, sannan daga baya halitta halittu. Ibn Taymiyyah yana zuwa daga ya yi masa, wato ya yi hari kan aqidarsa, domin Ibn Hazm shi ya rasu a 456, haka ne ko? Ibn Taymiyyah fa 661 aka haife shi, kaga ba sadu ba kenan. Da ya zo a zamaninsa ya ga cewar to in ya bar wancan littafin Maratibul Ijma' ya ci gaba da yawo na Ibn Hazm zai bata masa aqida. Me yi sai ya littafi sunansa Naqdu Maratibul Ijma', raddi ga littafin Ibn Hazm. A cikinsa da ya zo ƙarƙashin wannan magana cewa Allah shi kaɗai ne, duk ijma'in malaman musulunci ya haɗa kan wannan cewa Allah shi kaɗai ne kuma shi baya tare da komai, sannan daga baya ya halicci halittu. Sai Ibn Taymiyyah ya ce eh, magana cewa Allah shi kaɗai wannan musallam, babu wani rikici akai, amma baya tare da kowa, a ce a Musa wannan magana kafirci ne, ya ce to wannan ba za ka same ta a Qur'ani ba, ba za ka same ta a hadisi ba, in ji Ibn Taymiyyah. Me wannan magana me yake so ya gaya ma? To irin wannan shine hawadisa la awwala. Shi sa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya zo ƙarƙashin hadisin kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu ko wa lam yakun shay'un qablahu, an gane ko? Sai ce wannan hadisin ina raddi ga falasifawa masu cewa Allah da ba shi kaɗai ba ne, yana raddi ga wato mummuna aqida da ake jingina Ibn Taymiyyah, an gane ko? Mai cewa hawadisa la awwalaha. Haka Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya tabbatar da wannan. Sannan Zahabi, wato Albani a cikin silsilarsa, ai mun kawo cikin Awasim, da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi na kana Allah wala yakun shay'un ma'ahu, ai yayi magana, ice wannan maganar ina daga cikin mafi munin abin da Ibn Taymiyyah ya fada cikin sa. Ice ba mu so wa kam kunna na waddu Allah ya lija Ibn Taymiyyah misal hadha al-mawlid. Ice mun so Ibn Taymiyyah ina ma bai shiga cikin wannan magana ba. Domin me? Wannan magana ta Ibn Taymiyyah magana ce wacce ta yi kama da falsafanci, kuma wannan abu a fili yake, wanda wannan aqida ba musulmi ba ne ba. Amma su waɗanda suke da aqidar kullun da an magana Ibn Taymiyyah ya ce, Shaykhul Islam ya ce, dole ku fito ku yi wa mutane tafsirin me hawadisa la awwalaha. Musifar da take cikin wannan hadisi, wannan jawab, wannan aqidar, wallahi ta wuce lissafi. Musulmi na ƙwarai ba zai wannan ba, domin dilta musulunci suna kan wannan magana cewa Allah baya tare da komai, daga baya Allah ya halicci halitta. Amma shi Ibn Taymiyyah a gurinsa Allah yana tare da wasu abubuwa wanda wayannan abubuwan ba a ce musu Allah, kuma wayannan abubuwan ba su da farko, kuma wayannan abubuwan fararru ne. Shi ne tanakudin. Ka ce hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwan da ba su da farko, wannan akwai magana. Saboda haka ina ba wa 'yan masu wannan da'awar shawara su maka bincike. Yawwa, tuhumar da kuke wa Ibn Arabi a Sufi ko kuma irin su Hallaju, wallahi munin ta bai kai wannan ba. A koma a ji me ma'anar hawadisa la awwala laha. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu shine a mun sha faɗa a wannan makaranta, muna jan hankali game da wato abin da ya shafi rikici na ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Kuma wannan abin yana faruwa. Mu nan alhamdulillah Kano muna da ɗan sauƙin wannan al'amura, amma idan ka shiga irin su Katsina, irin su Sokoto, irin su wato ya sunan garin nan in ka wuce Katsina, Zamfara, duk wannan abin gashi nan a fili. An sha jin labarin rikicin da ake tsakanin Hausawa da Fulani. To kuma wannan mun sha faɗa cewa wato setin ne aka yi sabon ai, wato wani abu ne wanda aka kullo mana shi ya shigo cikin ƙasanmu. Ina ma da wannan rikicin a ƙasashen Yarbawa ake ko Inyamurai, a sai zama to a iya ɓangaren mu na arewacin Najeriya ake wannan musibar. To babban tashin hankalin shine kwana-kwanan nan mun ji an yi wata ƙungiya wai ƙungiya Hausawa zalla. To ita ƙungiya Hausawa ba wai ana rikici ba ne kai ƙungiya, a ƙungiya tana da kyau, musamman ba kawo ci gaba da kawo abin da ya kamata da abin da ya dace da abin da bai dace ba, da kuma irin abubuwan da zai dafa. Amma idan ya zamanto akwai cutar da wani ɓangare a cikinta, to ƙungiya ba ta da amfani. Saboda haka muna kira da jagorori da babban murya a tsaya a yi duba na musamman akan irin wayannan al'amuran, a kawo gyara cikin al'amuran, kuma a tsoron Allah. Mu dai addinin musulunci kamar yadda muka sani, wato ƙabilanci mummunan abu ne.
Ni dan kabila kaza ne, ko ni ne mai kaza, ko na fi kaza, ko babu haɗuwa ta tsakanina da wani, wannan kuskure ne. Kowa ya san abin da ya faru da Abu Zar Gifari, Allah ya kare da gare shi, sabon manzon Allah ne. Da ya zo ya aibata wani mutum, ya faɗa wani mutum daga cikin sahabbai, ya gaya musu ta magana, ko saboda shi ba bai kai shi ba a kabilarsa, ba ta kai shi ba. Me annabi ya ce masa? Innaka mur'un fika jahiliya. Wannan abin da kai a cikin sa akwai jahiliyanci, jahiliyanci a ciki, ba haka ya kamata ba. Ma'ana Allah ya ce ya halicce mu gaba ɗayan mu daga ɓangare ɗaya, wato wanda ya fi a cikin mu shine wanda ya fi tsoron Allah. Amma da baki da fari da bafarise da bahaushe, an gane ko, bahabashe, balarabe, an gane, duka abu ɗaya ne a gurin Allah. Saboda haka Allah ya kamata mu yi wa kanmu faɗa wajen irin wannan ƙabilanci da ake yi da wannan al'amuran. Muna fatan kuma wannan wuta da take ta cin wannan ɓangare namu na arewa, Allah ya kama na sauƙinsa, Allah ya kama na sauƙinsa a barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan abin zai iya ƙarar da mu, domin mu abin da muka taso muka sani tsakanin Hausawa da Fulani a haɗa sunan yake, Hausa Fulani ma ke ba Hausa da Fulani ba. Wato ba adabi ake yi, wato na musji na izzai ake yi ko yawwa, ba a cewa Hausa da Fulani, a'a, Hausa Fulani ko ya namu bi da muqulatahi wa yattaqi bi ihdal manaya fahawa ya qazanu na'imu. Kaga fahawa ya qazanu wa na'imu ne, sai aka ɗauke wawun saboda me? Kusancin abin. An fahimta? To mu wannan sai aka ɗauke wawun, ba ce Hausawa da Fulani, zaka ce a Hausa Fulani kawai a hade. To saboda haka don Allah da Annabi, masu neman kunna wuta a cikin wannan al'amari, dan Allah su tsoron Allah. In babu nan akwai ranar lahira, sannan ran nan ba shi da wani tabbas, ba ka da tabbas za ka yi burin da yake cikin ranka, zan kaza zan kaza, ba dole ba ne tabbata. Ta yiwu kafin ɗan lokacin naka saura kaɗan baka sani ba. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amura baki ɗaya, ya kawo mana mafita cikin wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana taimako da ɗauki a cikinsa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.